To Sabuni wannan da ake magana, asalin shi Balarabe ne, mutumin ainihin Halab. Ina fata an gane. Amma ya samu aiki a Saudiya. Wato farkon al'amari gwamnatin Saudiya dole ta rinka ɗibo malamai daga ko'ina, saboda lokacin ana neman waɗanda za su karantar da ilimi ne. Wasu Allah ya taimake su, ɗibo su da aka yi aka kawo su Saudiya don su karantar, sai suka albarkatu da da'awa ta salafiya, sai suka gyara manhajinsu. Daga cikinsu, ikon Allah, akwai wannan malamin da asali shine muke tafsirin shi, Taqiyuddin Hilali. Taqiyuddin Hilali, zuwan shi Saudiya domin aikin hajji da umara da ibadoji da neman ya haɗu da malamai, shi ya canza shi daga mummuna aƙidar shi ta ɗariƙar Tijjaniya da sauran aƙidoji munana da yake kai zuwa aƙida ta salafiya. Sai kuma wancan malamin da na faɗi, Malam Jamilu Zainu, shi ma haka, ɗan bid'a ne jald, kamar yadda ni da shi yake faɗa mini, kamar yadda ya rubuta a cikin littafin shi. Amma ikon Allah, zuwan shi ya karanta a Saudiya, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkace shi, sai ya aƙidantu da aƙidar salafiya. Haka wannan malamin namu mai sharhin Sahihu Muslim da sharhin Tirmidhi da yake yanzu da sharhin Nasa'i, Malam Muhammad Ibn Ali Adam, shi ma Ash'ari ne. Aka je aka ɗibo su, su biyu ne 'yan gari ɗaya, malaman hadisi ne, sun iya hadisi, sun iya Arabiya, amma wajen aƙida zero. Sai aka sa suna karantarwa. Shi wannan malami sai Allah ya mai da gamdakatar, sai ya zama salafi. Amma ɗaya ɗan uwan nashi har yanzu da ake magana ɗin nan yana nan a Saudiya, amma ba shi da aƙida ta salafiya, kuma ya yi sharhin Sahihi Muslim, shi ma mujalladi 26, yana nan a makarantar nan muna da shi, amma ba salafi ba ne. Shi yasa ba ku taɓa ganin na ɗauko shi ma ne hujja da shi ba, don ba mu buƙatar duk abin da ke cikin shi, la arabiyatuhu wala sharhuhu, ba mu buƙata. To irin waɗannan, Sabuni yana daga cikinsu. An ɗauko shi daga Siriya ne ya zo ya karantar a makarantar Darul Hadith. Kuma a wannan lokaci galibi an fi sa su su karantar a Darul Hadith, saboda asali Darul Hadith wato a wurin Saudiya kamar wace irin makaranta ce? Ku ne malam makaranta, pivotal, pivotal ko? Akwai makaranta pivotal ko? Yau wato ita pivotal zaka ga kamar wanda abubuwa suka ɗan rikice mishi ne ko? Sai a ce to ya ɗan je can dai, Allah ya ƙarasa mishi sauran. To galibin Darul Hadith a da a nan Makka da Madina ta waɗanda abu ya ƙi ci, kamar yadda da dama yanzu wasu suna tafiya FCE ne ko polytechnic don ba su samu university ba. To a lokacin duk wanda ya gaza samun Ummul Qura ko ya samu wata jami'a Su'ud al-Islamiyya ko wata jami'a, to shine sai ya tafi Darul Hadith. To sai kuma ana ɗibo irin waɗannan malamai baƙi. Wato kun fahimta? Ina son ku ƙara auna abin yadda ita ma Saudiya take abin. Akwai ɗan son zuciya kaɗan da ni na fahimta, shine waɗannan dai jigari jigari dai, to bari a haɗa ku da 'yan bidi'a da sauran waɗanda ba su gama fahimta ba dai, ku tafi dai, Allah ya ƙara samu. Ko kun fahimta? To amma sai Allah Maɗaukakin Sarki sai rinka fahimtar da su addini. To har yanzu kuma aka dawo aka yi standardizing ɗin makarantar Darul Hadith. Yanzu Darul Hadith ba certificate take ba kaɗai, tana diploma, tana ba da ainihin NCE, tana kuma ba da digiri. To shi yasa sai aka kawo wani malami salafi, malamin tafsiri, sai aka ainihin ɗora a kai, Malam Suleiman Gawiji ne ko wane ne, na'am, haka shine yake yanzu shugabanta. A takaicen takaitawa, Sabuni sai ya zo yana karantawa a wannan makaranta. Jiya na dan faɗa muku irin yadda takaddama ta shiga tsakanin shi shi da Malam Jamilu Zainu. To bari mu ji abin da malam ke cewa a nan. Yace: tarjamatu Muhammad Ali As-Sabuni min a'da'il manhaj salafi. Da haka ya fara: Muhammad Ali As-Sabuni min a'da'il manhaj salafi, yana daga cikin makiya tafarkin salafiyanci. Nazara hayatahu li muharabatihi bi lisanihi wa qalamihi wa maqalatuhu wa mu'amaratuhu ala ahlihi. Ya sha alwashin sai ya yi fada da tafarkin salafiyanci da harshen shi da alƙalamin shi da rubuce-rubucen shi da makirce-makircen shi ga 'yan salafiya. Wa qad wafa a'immatu salaf jazahumullahu khairan fi raddi alaihi. Sai dai malaman salaf na wannan zamanin su kuma sun yi abin da ya dace da shi, sun yi abin cikakken abin da ya dace su yi na yin raddi gare shi, wa ala amsalihi, da shi da makamantan shi, min zuyulil ikhwanil muslimina, na waɗanda suke jela ne Na 'yan Ikhwanul Muslimun, da dan Sabuni Ikhwanul Muslimina ne dama, ya yi karatu amma a ƙasarsu. Akwai sufanci tattare da shi, akwai ash'ariyanci tattare da shi, akwai takalidancin mazhabi alhanafi tattare da shi. Abubuwan haka suka haɗar mishi 10 da 20. To da shi da makamantan shi malamai 'yan salafiya sai suka zage wajen yi musu raddi. Jamilu Zainu shi ne ya fara bayyana ƙarar wanda ya mishi raddi. To sa'an nan malamai ba su ƙyale su ba, su Ali Hassan, su Muhammad Nasiruddin Al-Albani, su Bin Baz da makamantansu, Uthaymin, dukkansu sun yi raddodi akan ainihin wannan malami. Hakanan su Fauzan al-Fauzan da waɗanda suke bayansu da makamantansu. Rabi al-Madkhali kuwa ba guduma ya rinka kwankwatsa Sabuni ta ilimi ba, adda ya rinka bi yana daddatse abubuwan da yake yi. Har yanzu kuma Rabi bai ƙyale shi ba. Ina fata an gane. Allazi sallatu ala sunna, wato su Ikhwanul Muslimuna, 'yan Muslim Brotherhood, waɗanda suka ainihin wato hau kan sunna wa ahliha, da ita da ainihin ahli sunna. Wallahu musta'an, Allah ya kiyaye. Wa qad abda ash'ariyatahu wa dafa anha wa atadhara li ashabiha i'tidharan ya'rifu butlanahu kullu man lahu adna ilmin bil manhaj salafi. Wannan mutum Sabuni ya bayyana ash'ariyancin shi karara, kuma ya kare ash'ariyanci, kuma duk abin da aka zargi ash'ariyawa da shi ya rinka kare su. Dukkanin wanda yake da masaniya ko 'yar yaya ce game da tafarkin salaf ya san irin barnar da ke tattare da Sabuni. Kama ja a fi mujallatil Mujtama allati taftahu abwabaha li kulli ash'ariyyin, kamar yadda ya zo karara a cikin mujallar Mujtama wadda take buɗe ƙofofinta ga dukkan wani ash'ari wa muqallidun, da duk wani mai takalidanci da mazhaba, yad'u ila jadidin min ihya'il asabiyya al mazhabiyya, waɗanda suke kiran mutane zuwa ga sabuwar hanya ta ta'assubanci da taƙalidanci, allati yuhawilul muslihuna imamataha, waɗanda malaman gyara a wannan zamanin suke ƙoƙarin kashe ta, su kuma sai suna ƙoƙarin bullo da ita ta wani tafarkin. Shine sai a ce, a to ka bar kowa mana ya bi ra'ayin shi, ai ba lallai ne tunda ya ce ba zai bi hadisin ba a rabu da shi mana. A'a, ma'ana su abin da suke kira zuwa gare shi shine me? A amma dai ai wane abin da yake menene illar shi? Haka zaka ji sun ce me illar shi. Yanzu ka zauna da shi Muhammad Isa Talatan Mafara, haka zaka same shi. Akwai irinsu da yawa a garin nan, akwai irinsu da yawa. Shi yasa gaskiya ko nake ji wa ahli sunna da kuma shi kanshi Dr. Ahmad, Dr. Ahmad na biyu ke akan wasu sassauci da ya rinka yi, musamman yana karatun Bukhari, sai a zo karatun Bukhari sai a kawo matsaloli guda biyu, ƙoƙarin ka a ce shi ɗan izala ne, ƙoƙarin ka a ce shi mai zafi ne, sai ce wannan in ka yi yayi, wannan ma in ka yi yayi, duka wanda ka yayi yayi. Kuma ga hadisi ya karanta, Bukhari ya tabbatar da ga abin da yake a sunna, amma sai ce in baka yi ba ba komai, yadda kake yi din in ka yi yayi, wannan ma yadda kake in ka yi yayi. In haka wani yaro ya jeho fatawa, to amma ai kaza, sai ce a'a, wannan fatawar ba irin tamu bace, wuce Gadon Kaya wurin su Ja'afar kenan, in ta yi zafi to wuce Zaria wurin su Albani kenan. A gabana ina zaune ake yi mana irin wannan cin fuska. To duk waɗannan abubuwa ne waɗanda wajibi ne lallai lallai ilalla ahli sunna su zama akan hazar. Wannan buɗe ƙofa ce sabuwa ta asabiyanci, ta taƙalidanci. An zo an yi karatu, karatun nan ya ce hadisin abghadul halali ilallahi at-talaq, sai ya ce wannan hadisin da'ifi ne. To yanzu shikenan, wannan magana an faɗe ta da son zuciya ne? A'a, da ilimi ne. To duba me kake tuhuma, baka iya tuhuma ko baka da tuhuma, ma'ana dai magana ta tabbata, to kawai sai ka bi wannan hadisin da'ifi ne. To amma sai a ce a to amma in kuma wane ya ce shi a wurin shi sahihi ne, sai a ce to shi kenan, shi ma maganar shi ta yi don akwai wadda suka taɓa faɗinta. A to yanzu Allah ɗaya ne daidai ce, Allah uku ma daidai ce, tunda akwai wanda suka taɓa faɗinta? Ko kuwa babu condemnation na Allah uku ne a Ƙur'ani? Akwai. To in ka zo kai sai a ce amma kuma to wani shi kuma ya ce shi fa uku ne, sai a ce to shi kenan, shi ma akwai waɗanda suke a kai. So ya kamata mu rinka fahimta jama'a, Hakikanin al'amari, wannan yaɗa taƙalidanci dai da ta'assubanci a zamanance. Yanzu zamani ne ake magana na me? Na tahqiqi. Malam, za ka karantar da mu Bulugul Maram? Eh, amma za ka yi mana tahqiqin nassoshin Bulugul Maram, za ka yi mana tahqiqin hadisan Bulugul Maram, to za ka iya karantar da Bulugul Maram. Amma kawai za ka karanta mana Bulugul Maram da yadda ike a rubuce, to akwai abubuwa da dama a cikin Bulugul Maram waɗanda ba Ibn Hajar ya saka su ba, an saka su ne a bayan Ibn Hajar. Malam, ba za ka iya gano wannan ba? Eh, to bai halatta ka karantar da Bulugul Maram ba. Akwai abubuwan da da dama Ibn Hajar ya rubuta da hannun shi a Bulugul Maram, amma ba daidai ba ne, saboda mai shi kan shi ya dawo ya yi karatu daga baya, a wasu littattafan shi ya bayyana kurakuran waɗannan abubuwan. Malam, za ka iya gano waɗannan ka bayyana mana? E, zo ka karantar da mu. A, ba za ka iya ba. A, kawai dai za ka iya karanta mana larabcin Bulugul Maram, ba mu buƙatar wannan. A malam, e, akwai hadisan da a Bulugul Maram Ibn Hajar ya raunata su, sahihai ne. Akwai hadisan da yake sahihai ne, ya raunata su. Akwai hadisan da yake da'ifai ne, ya raunata su. Akwai da'ifai ya raunata, ya sahaha, akwai sahihai ya raunata su. Malam, kana iya tantance mana wannan? Eh, to zo ka karantar da mu. Baka iya. A malam, wannan hadisin ya zo ne don ya karantar da kaza, wannan ya zo ne don ya karantar da kaza, kana iya waffaka mana su? Eh, zo kai. Ashe yanzu zamani ne na mai na tahqiqi. Yanzu ba zamani ne na karantarwa kawai karatu, yanzu ba zamani ne na rubutawa kawai rubutu, zamani ne na karantarwa da haƙƙaƙa abin da ake karantarwa, rubutawa da haƙƙaƙa abin da ake rubuta. In baka da wannan ilimin, gaskiya a wannan zamanin baka da wani relevancy. Domin misali jama'a, ma'aikata ce ta ɗauke ka aiki, ba ta gwamnati ba, ma'aikata ce ta intaji, ma'aikata ce wadda take production, take ƙirƙiro wasu abubuwa, take yin kifin gwangwani, take omo, take sabulu. Sai aka ɗauke ka a matsayin kai masani ne game da kirkire-kirkiren yadda ake yin sabon omo, yadda ake sabon sabulu, yadda ake yin sabuwar Mirinda, yadda ake kirkiro a haɗa kaza da kaza ya fitar da kaza. Eh, takarda duk ta nuna haka. Ita ma'aikatan nan ta dogara ne kai ka yi aiki, sababbin abubuwa su fito, jama'a su siya, a biya ka albashi. Ba ma'aikatar gwamnati ba ce. Gwamnati ko babu intaji a ma'aikatar ta, za a turo kuɗi, ko ba haka bane? Ku ne ma'aikatan gwamnati, ko ba haka bane? To amma kamfani ya dogara ne akan menene ka iya yi. Da haka aka zo ɗaukan ka aiki, tun a wurin interview sai a ce, to yanzu kaga wannan ma'aikata za ta rinka baka naira 270,000 duk wata, amma wace hanya kake tunanin za ka yi wa ma'aikatar aikin da irin waɗannan kuɗin za su fita duk wata a rinka baka? Sai kai ka ce eh, za ka zauna, za a nuna maka abin da za ka yi, kuma duk abin da aka ce maka ɗin nan kana ganin za ka iya zama ka ƙirƙiro shi, za ka iya kaza, za ka iya kaza, shikenan. Amma yanzu jama'a, wallahi al'azim, a nan cikin ABU akwai technicians waɗanda aka ɗauke su a faculties na engineering da wasu wurare. Wai an ɗauke su ne akan su za su kula da na'ura kaza, su za su iya sarrafa ta, sai kuma su shiga cikin gari, sai je ɗauko mai gyaran rediyo, kullum sai rinka zaunar da shi a wurin ya nemi shi aikin. To ai kai aka ɗauka don ka yi, to me amfaninka kenan? Babu. Saboda haka a yanzu ba zamani ne na ka karanta mana Bulugul Maram ko Minhajul Muslim ba kai mana ta haƙiƙin matsalolin ba. Ba mu da buƙatar wannan, ba wannan zamanin ba ne a yanzu. A ƙarƙashin wannan, malam yake cewa su Sabuni sun kasance masu ƙoƙarin raya abin da malaman gyara suke ƙoƙarin kashewa ne. Ko an fahimta? Akwai su da dama a nan Zaria, akwai su da dama a nan Najeriya. Don haka sai kun yi hankali, ku yi amfani da ƙa'idoji na ilimi ɗinan da muke faɗi, kai ka iya risko cewa wane yana daga cikinsu.